Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na san ba haka take nufi ba, kuma ba laifi ba ne don kun ma junanku gaisuwa ai. Lallai yarinyar nan 'yar rainin wayo ce, shi kenan zan mata gaisuwa. Ita fa gani take ni a yaƙi aka ciyo ni, ba ɗan gidan nan ba ne ni. Murmushi Mubarak ya yi sannan ya ce wane irin a yaƙi kuma? Shi kenan. Ni zan mata gaisuwa duk ranar da muka haɗu, amma ni na san daman can ba ta gaida ni. Washegari misalin 8 na dare Inisilim na zaune ya ga wucewar Munira sai sauri take. Cikin tsawa ya ce zo nan. Dawowa ta ta ɗan duƙa yayin da malam ya ce har kin fito rige-rigen? Ba rige-rige nake ba Abbanin. Na gama abin da nake ne. To ki koma gida. Idan maza sun gama sai ki zo ke da Lubna. Haka Sadiq ya tsara. Ɗagowa ta yi ta kalli mahaifinta suka haɗa ido, cikin sauri ta maida kanta ƙasa tare da juyawa cikin gida. Sosai Abbanin ya ji mamaki jin bata ce komai ba ta koma gidan. Tsawon sati 2 aka ɗauka suna haka, kullum Sadiq da Mubarak ne ke farawa sannan Lubna da Munira. Don haka ba ma ya ganin ta bare ya mata gaisuwar. Shi kanshi Inisilim haka ya fi masa. Domin yadda Munira ke wa Sadiq ba ƙaramin kunya abin ke ba shi ba. Munira ta rame sosai ta rage magana a cikin gida. Idan ba wani magana ake mai mahimmanci ba, ba ka jin bakinta. Ko kuma ana zancen Sagir ko na Aliya sannan za ka ji ta yi magana. Idan kuwa ta kama hirar Sagir ba ta son a bari. Haka za ta yi ta ƙwalla tana taruwa a idonta tana sharewa. Ba ta da abokin faɗa daman Aliya ce da Sadiq. Yanzun Aliya ta mata nisa, Sadiq kuma ta jima ba ta gan shi ba, sai dai a duk sanda aka ambaci sunansa tana jin wani irin ɓacin rai wanda yake kasa ɓoyuwa a kan fuskarta har sai ta nuna kowa ya gani. A yanzun duk dangi babu wanda bai san Munira ta tsani Sadiq ba. In ma ba su taɓa ji daga gare ta ba, to labari ya isa kunnen kowa. Yanzu wata 3 kenan da rasuwar su Sagir, don haka kowa ya kama harkokinsa, yayin da iyayensu maza duk suka koma kasuwancinsu. Munira ce kawai za ka ga kamar kullum ƙara shiga damuwa take, don yarinya ce ita mai yawan magana da dariya da tsokane-tsokane. Faɗi ba a tambaye ka ba, amma yanzu duk ba ta yin ko ɗaya, babu abokin ko babu abokin yi ne oho. Sadiq, ji wata yarinya don Allah. Kalli yadda take dambe da namiji. Juyawa Sadiq ya kalli budurwar yarinyar da wanda yake ƙoƙarin kai mata cafka. Cikin sauri ya tsaida motar tare da ɗauko gilashin shi ya ɗaura a idon shi. Nan ya bi su da kallo. Ƙoƙarin kama ta yake tana zurawa da gudu da siririn gyalenta a hannunta. Da ganinsu irin sangartattun yaran nan ne waɗanda aka shagwaɓa su. Mubarak ne ya ce ina zuwa, bari in raba su. Shi ma in ban da hauka meye na faɗa da mace? Har Mubarak ya buɗe ƙofar Sadiq ya ce ka bar su. Ina tunanin ta budurcinsa ce, ba ka ganin suna kama? Kuma fa haka ne suna kama, amma yarinyar ba ta da kunya sosai ma. Ko za ka ɗan mamaye ta ta baya ka kama mishi ita, idan ta ga bakinta na jini za ta bari. Dariya Mubarak ya yi, a'a ni kam babu ruwana haka kawai. Cikin ɗaga murya Mubarak ya ce abokina, ya aka yi ne kake faɗa da mace? Waigowa ya yi cikin fara'a ya ce ita ta matsa sai ta bi ni. Yanzu kuma mun fito duk ta ishe ni. Cikin sauri ta ce to mutum da bakinsa sai a hana shi magana, ina ruwanka da maganata, ai ba da kai nake yi ba. Cikin murmushi yayan nata ya ce ni kuma wallahi ba za ki shigar min mota ba sai kin kama bakinki. To mu kwana a nan. Wallahi ba zan yi shiru ba. Haka kawai ai ba da kai nake ba, ina ruwanka to. Zama yaron ya yi a saman motar sannan ya sauko yana ƙoƙarin shiga motar yake. Ƙoƙarin shiga motar yake da sauri yayin da yarinyar ita kuma ke ƙoƙarin shiga ɗayan gefen. Juyowa ya yi da baya ya bi ta a guje yayin da ta ruga a guje. Shi kuwa cewa yake ki tsaya mana sai na karya ki. Mubarak murguɗa baki yarinyar take tare da faɗin wallahi duk inda kai sai na bi ka, ai Momi cewa ta yi mu je tare. Dariya Mubarak ya yi ta yi yayin da Sadiq yake zaune shiru yana kallon su, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Mubarak ne ya ce abokina, ba girman ka ba ne ba fa.
Wai ba ƙanwarka ba ce? Mai aikinmu ce. Ƙarya yake, haushi yake ji ana ce min auta. Dariya Mubarak ya yi sannan ya sauka a motar ya ƙarasa gurinsu sannan ya ce gaskiya aboki wannan bai dace ba. Ka ga duk wanda zai wuce nan sai ya kalle ku. Ka yi haƙuri ku je gida haka nan. Ai daman gidan za mu amma sai ta ba ni wayarta saboda ta dame ni da surutu. Ai da ƙawayena nake surutu. Da ƙawayena nake surutu na ba da kai ba. Motar banza motar wofi. Tafiya ta fara tana murguɗa baki tare da cewa kuma wallahi sai na ja maka an ƙwace motar. Nisa tai tana ci gaba da magana yayin da yaron yake ta murmushi yana ƙoƙarin shiga motarsa. Da ƙyar Mubarak ya lallaɓa sai ya je ya ɗauke ta yayin da suka shiga motarsu. Mubarak na ci gaba da dariya ya ce wannan yarinyar duk yadda aka yi irin su Munira ce. Tuƙi kawai Sadiq yake yi bai ce komai ba. Mubarak ya ci gaba da cewa da za a haɗa su ƙawance ni ina tunanin yarinyar nan ma ta fi Munira rawar kai. Ba ta fi ta ba. Dama ne kawai ta budurcin ba ta samu ba amma ba ta da kunya. Abokin yi ne ba ta samu ba. Duk gidanmu babu wanda zai biye wa Munira su riƙa irin wannan haukar. Wannan yarinyar da alamar ba a kwaɓarta ne. Ta budurcin kuwa har yanzu ba ta samun yadda take so, shi ya sa take jin haushina. Ko Sagir da yake sake mata ba ya bari ta mai abin da ta ga dama. Kuma fa haka ne yarinyar nan sai dai Allah ya shirya mana ita. Mai da hankali Sadiq ya yi a kan tuƙinsa har suka iso gida bai sake cewa komai ba. Fat ɗin Annanin Sadiq ya nufa. Rabon shi da zuwa ya ma manta. Zaune ya same ta ta rabka tagumi har ya isa gabanta ba ta cire ba. Hannunsa ya miƙa ya zame hannun da ta yi tagumin da shi yayin da ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi. Cikin yarensu ya ce Annanin me ya same ki? Gefen ido ta share sannan ta ce Sadiq sai yau ko tausayina ba ka ji? Annanin ki yi haƙuri har yanzu ba ki daina kuka ba ko? Ina zan daina kuka Sadiq bacin na rasa Sagir. Shi ne mai shigowa kullum safe ya gaida ni sannan ya zauna mu yi hira. Yana kallo na kamar wata abokiyarsa. Ba ya ɓoye min damuwarsa, haka ni ma kafin na gaya wa kowa damuwata sai na fara gaya masa. Wani zubin ya tausaya min, wani lokacin kuma ya ta dariya yana faɗin Annanin kika tsufa rigima za ki yi. Ashe Allah bai sa zai ga tsufan nawa ba bare in yi rigimar. Yanzun ko na yi rigimar wa zai kula ni? Ƙara haɗe fuska Sadiq ya yi sannan ya ce Annanin me kike nufi to? Ina nufin ban da wanda zan wa rigimar. Kai ko gaida ni ba yi kake ba, ina zan sa ran kulawa daga gare ka? Kallon ta ya yi cikin ido sannan ya miƙe tare da faɗin shi kenan. Zo nan. Ban gane shi kenan ba. To ni me zan ce miki? Ba kin ce ban da amfani ba? Ba haka na ce ba, zo ka zauna. Hannunsa ya zuba cikin aljihu sosai idonsa ya ja. Miƙewa ta yi ta iso gabansa, ban ce ba ka da amfani ba. Ina gaya maka damuwata ne don ina son ka dinga kamanta irin na ƙaninka. Ba kuma ina kushe halinka ba ne. Kai kaɗai ka rage min. A halin yanzu duk wani buri nawa yana kanka. Kai ne wanda za ka kawo min jikoki da jikinka. Kai kaɗai Sadiq, daga ni har mahaifinku a yanzu kai ne burinmu. Na san na rasa Sagir har abada. Na karɓi wannan ƙaddara hannu bibbiyu amma ina baƙin cikin rasa Aliya da kai a matsayin matarka. Ita ɗaya ce za ta iya janyo hankalinka. Abun nan da yake cikin ƙarƙashin zuciyarka ba na farin ciki. Abun nan da yake cikin ƙarƙashin zuciyarka ba na farin ciki da shi, har yanzu hankalina ya ƙi kwanciya a kan wannan. Kamar daga sama ta ji ya ce me ya sa hankalinki ya ƙi kwanciya? Saboda na san ba za a zauna lafiya ba. Shiru ya yi yana nazari, zuwa can ya ɗaga kafaɗa tare da faɗin shi kenan. Ki ce wa Abbanin na ce ban so. Daman ban amsa ba. Cikin sauri ya bar ɗakin yayin da ta bi bayan shi da kallo. Yana fita ta koma bakin gadon ta zauna tare da dafe kanta. Washegari misalin 7 na safe, Sadiq ne ya shiga har cikin ɗakin baccin Annanin, gaida ta ya yi cikin sakin fuska. Kamar ba shi ne jiya ya ta ɗaure fuska ba. Cikin ladabi ya ce Annanin tafiya ce fa ta kama ni zuwa Kano. Lumshe ido ta yi, hala daga ofis ne kuma shi ne ba ka gaya min tun jiya ba? Mancewa ne kuma tafiyar za ta ɗauki wata ɗaya. Amma in na samu lokaci zan leƙo. To Allah ya taimaka. Babanku ya sani ko? Eh na gaya mishi. To Allah ya tsare min kai a duk inda kake.
A hankali ya ce amin, sannan ya miƙe ya fito. Biyo shi dai suka fito tare. Yana ƙoƙarin shiga moto ya hango Lubna riƙe da Munira sun fito daga mota. Annanin ce ta yi saurin ƙarasawa gurin tana faɗin, lafiya? Mun je asibiti ne. Munira ta kalla ta ce, Munira, me ke damunki? Ƙirjina ne yake ciwo. Allah ya sawwaƙe, Annanin ta faɗa yayin da Sadiq ya shiga motar ya zauna ba tare da ya ko kalli gurin ba. Bayan Annanin ta ga shigarsu gida, ita ma gun Sadiq ta koma ta shafa kansa tare da faɗin, Munira babu lafiya fa. Kawar da kai ya sannan ya ce, Allah ya ba ta lafiya, ni zan tafi. To Allah ya tsare ya kuma ba da sa'a. Murmushi ya tare da faɗin amin, na gode. Bayan wata ɗaya, Munira ce zaune ta daɗa ramewa, zaune take ta yi tagumi saboda wani irin faɗuwar gaba da take ji kwana biyun nan. Yanzun ma wani faɗuwar gaban take ji. Shi ne ya saurin sa ta miƙewa tare da dafe ƙirjinta. Lubna da ke tsaye kusa da ita ta ce, me haka? Ina jin faɗuwar gaba irin wadda nake ji gab da rasuwar su Amakarnin. Yanzu kuma waye zai kuma tafiya? Lumshe ido Lubna ta yi tare da faɗin, har kin sa gabana ya faɗi. Amakarnin Sadiq yana hanya, yau zai dawo. Allah ya tsare shi, ya kawo shi gida lafiya. Caɓɗi, ba amin ba. Ai ke ma in dai mutuwa za a yi a gidan nan, kin dai san in dai mutuwa za a yi a gidan nan sai dai shi, ba amin ba. Wai ke kina da hankali kuwa? Lafiya ta ƙalau. Ni fa tun da Amakarnin ya mutu kowa ma ya mutu ban damu ba. Cikin mamaki Lubna ta ce, amma ba ki da hankali Munira, har iyayenki kenan? Ni dai ban ce ba. Wanda kike magana dai da shi nake. Allah ya ba ki lafiya Munira. Allah dai ya ba mu lafiya. Kuma ni na san saboda shi gabana ba zai faɗi ba. Allah ya sa mota ta ƙundume shi. Ya mutu har gawar shi kar a gani. Duk ba shi ya jawo su Amakarnin suka mutu ba, shi ma me ya amfanin shi? Wannan karon Lubna miƙewa ta tana faɗin, halinki ba shi da kyau Munira. Wannan wace irin ƙiyayya ce? Hararar bayan Lubna ta yi sannan ta koma ta zauna tana mai dafe ƙirjinta. A daren ranar Annanin take tambayar Munira, Munira, wai yau kwanan su Sagir nawa da rasuwa? Suna cikin wata na 5 kenan. Allah sarki, Allah ya musu rahama. Amin ta ce tare da share hawaye. Kina musu addu'a kuwa sosai Annanin, kin kyauta. Miƙewa Munira ta yi ta leƙa windo tare da faɗin, wai me ake yi tun ɗazun nake jin hayaniya? Annanin tana ci gaba da aikace-aikacenta take faɗin, Sadiq ne ya dawo ɗazun. Wata ɗaya kenan baya gari. To masu hayaniyar fa? Ina tunanin abokansa ne suka taho tare. Sakin labulen ta yi, fasa leƙawa ta yi ta dawo ta zauna a daidai lokacin Annanin ta sake cewa, gobe Inisilim za shi Agadas. Gobe-goben nan? Lafiya kuwa? Lafiya lau. Gaba ɗaya za su tafi har da Mubarak da Sadiq. Cabɗijan, har da su Baba da Abbani. Gaba ɗaya mazan gidan za su wuce. Ashe tsoho yana da manyan baƙi, Allah sarki Amakarnin Sagir, da yanzun da shi za a je. Yi, rayuwa kenan, idan kin tuna su ki dinga musu addu'a. Ƙwalla ta cire sannan ta koma ta zauna. Washegari tun da sassafe ta ji ƙarar motoci ana ta hayaniya a cikin gidan. Ba ta yi mamaki ba domin ta san da tafiyar. Saukowa ta yi domin ta yi sallama da mahaifinta, a falo ta same shi. Yana gyara babbar rigarsa, daga ka gan shi ka ga buzun Agadas. Yau tsoho zai ga yaransa uku a Ingal. Murmushi Inisilim ya yi sannan ya ce, na san zai fi farin ciki da zuwan Sadiq da Mubarak fiye da zuwan mu ai. Sunkuyar da kai ta yi sannan ta ce, Allah ya tsare hanya Abbanin, yaushe za ku dawo to? Wataƙila gobe da yamma mu taso ko kuma jibi da sassafe. To Allah ya tsare hanya, amin. Inisilim ya faɗa har ta juya yana kallon ta yana murmushi. Shigar ta ɗaki ba daɗewa ta ji tashin motarsu. Zuwa can ta ji gidan ya yi shiru, kwanciya ta yi kawai ta yi shiru. Misalin 10 na safe Annanin ta shigo tana yafe da lafaya. Hannunta riƙe da ‘yar ƙaramar jaka ta ce, Munira, tashi mu je ki raka ni. Miƙewa ta yi da sauri, rabon da ta fita ta manta. Lafaya ta yafa sannan ta ɗauki wayarta ta biyo bayan Annanin.
Direba ne ke jan su. Yayin da ta ga sun nufi gidan matar da ke musu lalle. Annanin, lalle za ki yi kenan. Hannunmu ya yi fari. Wannan karon babu kyan gani, mu je a mana har ke. Ba ta yi musu ba domin sun riga sun saba da ƙunshi ba ya rabo da hannunsu, don haka ba su ɗauke shi wani abu ba. Cikin ƙanƙanin lokaci hannunsu ya ɗau haske gaba ɗaya ita da Annanin, kowa dai ya san yadda jan lalle ke yin kyau a ƙafar farar mace. Sosai ta yi kyau, yatsunta ƙafa da hannu ya yi gwanin ban sha'awa. Ƙarfe 4 na yamma suka koma gida, sai a lokacin ta ga wani irin gyara da aka yi wa fat ɗin Sadiq, gaba ɗaya gefen shi ya haske gidan, gani take yi kamar ma ƙara faɗaɗa shi aka yi. Juyawa ta yi ta kalli Annanin ta ce, shi kuma wannan ya miƙe ƙafa a duniya? Shi kuma wannan ya miƙe ƙafa a duniya har da wani fenti? Kallonta kawai Annanin ta yi ta ɗauke kanta. Washegari tun da sassafe ta ga su Annanin da Umma, wato mahaifiyar Sadiq, sai shirye-shirye suke yi na abinci. Sai shigo da shi ake kula-kula. Ganin shigowar Umma fat ɗinsu ya sa ta ce, Umma, wai shirye-shiryen nan na meye kuke yi ne? Ba na komai ba ne Munira. Masu gidan ne za su taso daga Ingal anjima kaɗan. Kin ga dole mu nemar musu abin da za su ci. Yau za su dawo kenan? In ni ne tsoho ba zan bari su dawo yau ba. Murmushi Umma ta yi sannan ta ce wa Annanin, ki sa ta ta yi wanka mana, jirgi za su biyo fa. Kuma suna tare da Mamma Aisha da Mamma Hauwa. Misalin ƙarfe 6 na yamma motocin suka fara shigowa cikin gidan. Yayin da duk su Annanin da Lubna suka yi waje. Hayaniya take ji sosai a daidai lokacin da take ƙoƙarin fitowa wanka. Don haka ta matsa bakin windon ɗakinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.